Amina, lafiya dai? Ya na ganki anan? Ina mijin naki?
Lafiyar su kalau yaya. Dama na zo ganin gidan na zo na tarar da Umma ba ta lafiya. Ga ta a ɗaki ma tana ta suma, shi na zan ɗora mata ruwan zafi.
Umma kuma, me ya same ta?
Wallahi mu ba mu sani ba yaya.
Umma, me ya same ta?
Dama jiran ka muke dawowa mu je mu ɗauke ta mu kai ta asibiti. Ciwon ta ne ya tashi kuma har yanzu bata farfaɗo ba.
To shikenan, bari in je in samu mai moto. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yaya san da zuwa.
Yawwa, Amina.
Na'am.
Amina, kina ganin zaman ki a nan ba zai kawo miki matsala ba da ke da mai gidanki kuwa?
Yaya? Maganar da ake fa mahaifiyata ce ba ta da lafiya. Kana tunanin idan na je gidan na zai kwanta ne? Kuma alhamdulillah Allah ya bani miji mai fahimta, ba matsala.
Shikenan, ina Sakina take?
Sakina ta fita yanzu nan, tace in ka zo mu faɗa maka ta je inda kuka yi magana za ta je.
Ba da. Sannan na yaya ƙarfin jikin?
Ina ka je ne tun ɗazu?
Na ɗan fita ne ɗan yi fafutukan ɗan kuɗaɗen da za mu samu mu kai ki asibiti. Gashi yanzu na karaɗe garin nan namu gaba ɗaya ba abin da na samu, ko ƙwandala ban samu
Zayanu,
ba.
Ka yi iya ƙoƙarinka. A kaina duk abin da kake da shi ya ƙare. A kan rashin lafiyata. Ka wannan haka na gode da ɗawainiyar da ka yi da ni.
Umma, insha Allah za ki samu sauƙi inna, insha Allah. Ko yanzu ma da na dawo gida, na zo ne ɗan duba kin koma, ai ba zan iya barin ki a cikin halin nan ba inna, in dai ina numfashi. Duk inda kuɗi suke insha Allah za a je a nemo su kuma za a kai ki asibiti za ki samu sauƙi insha Allah.
Allah ya maka albarka.
Amin inna.
Amina.
Wa alaikum salam. Sakina san da zuwa.
Yawwa, sannu. Inna? Ya jiki? Allah ya ƙara sauƙi.
Kin dawo?
Na dawo.
Haba Sakina. Yan sai kika kwashe kayan ɗakin nan gabaki ɗaya kika sai da su Sakina. Ko ƴan kujeru ma ba za ki iya barin su ba Sakina.
Ban mu da zaɓi ne. Ka duba ka gani. Ko abincin ce babu a cikin ɗakin. Sannan gashi muna da mara lafiya a kwance. Kama gode wa Allah. Muna da abin da za mu iya ɗauka mu sirrin biya wa kanmu buƙata.
Sakina ai ba ta abinci muke ba yanzu. Ba mu ga ta zama ba. Ga jikin inna na ya tashi, ya fi na kullum tashi jikinta. Ya kamata mu ɗauke ta mu kai ta asibiti.
Kamata yi mamai da ita asibiti.
Bari in je in zo da mai mota.
Sakina. Na gode Sakina, Allah saka miki da alkhairi. Allah Ubangiji ya kyautata rayuwarki. Ba na ji a duniya akwai wanda ya kai ni sa'ar mata. Kuma insha Allah na miki alƙawari ba zan taɓa miki wani abu zai cutar da rayuwarki ba in Allah ya yarda. Na gode.
Tun daga wannan lokacin rayuwarmu yana cikin baƙin ciki. Ga Umma bata da lafiya, uwa uba kuma ga talauci da ya dabaibaye mu. Har yanzu Umma tana asibiti saboda babu kuɗin da za a yi mata aiki.
Har yanzu mahaifiyar tasa tana asibiti?
Eh, har yanzu tana asibiti. Dalilin da ya sa kenan ka samu nasara akan mijina, saboda alkawarin kuɗin da ka bashi za a je a yi wa mahaifiyarsa aiki.
Allah sarki, rayuwa mai ban tausayi. Amma duk da haka Sakina za ki yi min uzuri. Yau ɗin nan ba za ki kwana a ɗakin mijinki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi,
Allah. Allah.
saboda rashi ya baiwa Allah shi ke bayarwa hana saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya barwa Allah shi ke bayarwa hana saboda rashi,
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Allah. Allah.
saboda rashi.
Allah. Allah. Ya Allah, duk wani matsayi da iko a wurinka yake ya Allah. Allah ka yafe min laifin da na aikata ya Allah. Allah ka yafe min laifin da na aikata duk matsayinka ya Allah. Allah ka yi kuncin da nake ciki na rayuwa ya Allah. Allah ka fitar da ni daga cikin wannan kunci da na tsinta kaina a cikin rayuwata ya Allah. Astaghfirullah. Astaghfirullah Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah na tuba ya Allah, Allah na tuba.
Ah, yaya! Me kake a nan?
Ba komai. Ina ɗan nazari ne.
Tun jiya da kuka tafi kai da Anti Sakina babu wanda ya dawo a cikin ku.
Ke ma kin san hankali na ba a kwance ki ba. Dole in fita in je in yi fafutukar yadda za mu samu kuɗin da za a mu na aikin nan. Kin ga abin ya faskara. Ba inda ban buga ba ban samu kuɗin nan ba. Amina, ina da kurin shawara a nan shine mu ɗauki inna mu mai da ita gida kawai.
Ah, to ai jiya bayan tafiyan ku wani mutumin ya zo ya biya kuɗin aiki.
Wani mutum ya zo ya biya kuɗin aiki. Waye wannan ya zo ya biya mana kuɗin aikin? Mu da ba sanarwa muka yi a wani kafafen yaɗa labarai ba, waye wannan mutum?
Wallahi ni ban san shi ba kuma bai shaida min komai game da shi ba. Amma ya zo ya biya kuɗin aikin Umma har.